Manyan abubuwan mamaki da suka faru a wannan shekara ta 2023, musamman ma ficewa da kuma wato ƙyamatar sojojin Faransa da al'ummar Nijar suka yi, wanda kuma hakan ya tilasta mata dole ta fice daga ƙasar ta Nijar. Kamar dai yadda kuke gani nan, a lokacin da wata runduna ce daga cikin sojojin na Faransa suke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar ta Nijar. A gefe ɗaya kuma ga sojojin Nijar ɗin da 'yan sanda na kallon su ana kallon kallo, wanda ke nuni da cewa za su fice ne ba tare da son ransu ba. Ana dai ganin cewa wannan shekara ta 2023 Nijar ta yi abin a zo a yaba mata, kuma wanda za a iya cewa ƙasashen Afirka da dama za su yi koyi da wannan abin da wato Nijar ta yi wa ƙasashen wato ko kuma sojojin Faransa. Sai dai kuma wasu na ganin cewa tuni wato ƙasashe guda uku ne a wannan shekara da ba za a iya mantawa da su ba da suka kasance maganin wato duk wata barazana ta ƙasar Faransa, ma'ana ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Kuma waɗannan sojoji sun jajirce sun tsaya tsayin daka. Sai dai kuma a daidai gabar da za a iya cewa an samu wannan nasara ta kora sojojin da Faransa, shugaban ƙasar ta Nijar Janar Tani Abdurrahmani ya tabbatar da yaba ma al'ummar na Nijar, inda yake ganin cewa sojojin Nijar ɗin sun samu wannan nasara ne sakamakon goyon baya da al'ummar Nijar suka dinga ba su, ma'ana goyon bayan da shine wanda suka dinga zaman dirshan ofishin jakadancin Faransa, in dai ba ku manta ba watan da ya gabata. Domin kuwa wannan zama da kuma katse ma jakadan ƙasar ta Faransa abinci da ruwa da kuma wasu abubuwan jin daɗin rayuwa da ke je masa ya taimaka matuƙa, da kuma yadda al'umma suka mai da dandalin wato neman 'yanci wato a jikin wato ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar, ma'ana al'ummomi da dama suka mai da wannan waje tamkar wata kasuwa, inda suka mai da wajen tamkar wata alƙarya, har ma abinci ake dafawa a wajen. Wannan dai gwagwarmaya da 'yan Nijar suka taya sojoji yi za a iya cewa ita ce ta ɗaya wato Afirka wacce ta fi bawa mutane mamaki a wannan shekara, domin kuwa ana ganin cewa idan ba irin ƙasar ta Nijar ba, ba kowace ƙasa ce ka iya wato goya maka sojojin ta baya irin haka ba. Sai dai kuma ana ganin cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso, duk da yake dai Mali ta kasance ita ce ƙasa ta kusan shida a ƙarfin iko da sojoji a ƙasashen da suke ƙarƙashin kulawar Faransa ɗin. Sai dai babban abin da ya fi burge mutane shine haɗin gwiwar da aka yi aka kafa wata ƙungiya mai suna Sahel Alliance, domin kuwa akwai fargaba da tsoro da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa ficewar Faransa ka iya janyo ma waɗannan ƙasashe matsala, musamman ma a fuskar tsaro da ke yankwa wato da ke addabar yankunan Sahara. Sai dai ana ganin cewa haɗa wannan ƙungiya ta Sahel Alliance ka iya taimaka ma waɗannan ƙasashe. Za mu dai jira mu ga yadda za ta kaya shi, ko wacan ƙungiya ta waɗannan sojoji za ta ci gaba da aiki da kuma yaƙar masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara da ke janyo ma sojojinsu asarar rayuka. Ku tafka muhawara a kai.